الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم البركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litinin. Yau muna biyu ne ko? Nawa ne ga watan Sha'aban? Biyu ko uku? 3 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan 2 shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba, cikin taimakon Allah mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Ummina Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, a nan cikin unguwar Dosa, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, wanda kuma cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine darasinmu na 137. Malam Abubakar, muna tare? Na'am. Za mu tashi a farkon babi da ko gaba ta uku, wanda malam ya masa take da alhubbu fillahi yaqwi imanuk. Soyayya da za ka yi ma wani musulmi domin Allah yana sanya imaninka ya ƙarfi ta sanadiyar da har zai haifar ma mutum da shiga aljanna. Wannan babin kaga dai ana karanta shi kamar wasa-wasa, amma kuma abu ne mai wahala. Ga shi a baki duk sanannen abu ne, amma wurin aiki da shi yana wahala, musamman a waɗannan kwanaki da muke rayuwa a yanzu. Son ɗan uwanka musulmi wanda kuke kan tafarki guda ɗaya ba zaɓi ba ne, wajibi ne Allah ya sa maka. Sawa'un ƙabilan ku ɗaya, garin ku ɗaya, ko me zai maka, Allah ta ce baka da kaman shi. Don haka nan ɗan uwanka musulmi madubinka ne, da shi kake auna kanka. Sannan ɗan uwanka mumini Ahlus sunna al'auranka ne. Idan yau ka tsaraitar da shi, to ka gaya ma kanka gobe kai ma zai iso gare ka. Sau da aka ce sa Allah ta'ala ya faɗa ma mumine, ya ce ko yaƙi suka yi a junansu, idan kai musulmi na gari ne, sulhu kake tsayi tsakaninsu. Wa in ta'ifatani min almu'minina tatala, sai Allah ce me? Fa aslihu bainahuma. Allah ce fa afshu sirrahuma ne, ka zo ka yada sirrinsu, ka haɗa rikici, kai tone-tone, ka haɗa fitina, abin da ba ruwanka baka taɓa shiga ba, kawai ka zo rana tsaka ka zama mai haddasa fitina tsakanin al'umma. Allah ta'ala ce a'a, idan kai mumini ne na gaske to sulhu kake yi. Shi ko sulhu za ka bi ne kai lallashi, ka bi lalama, ka ga ya za a yi wane ya haƙura da haƙƙinsa ko da ba zai samu duka ba, wane ma ya sausauto ko ba zai samu duka ba, don a zauna lafiya. To kaga gashi nan ashe raunin imani shi ke yanke yan uwantaka. Tunda gashi malam ya ce idan kana son mutum don Allah to imaninka zai ƙarfi. To menene mafhumul mukhalafa? Kenan idan baka son dan uwanka irin soyayyen da Allah yake so kai masa, me zai faru? Imaninka zai rauni. Allah ka tsare mu don tsarkin sunayenka. Malai ce rawa Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito hadithi, wa sahahu al-Albani, Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadithin, an Abi Umama, daga Abi Umama Albahili kenan, radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, annahu qala, lallai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahabba lillahi, duk wanda ya soyayya domin Allah. Malamai suka ce man ahabba, duk wanda ya soyayya, ai ahabba shay'an aw shakhsan. Akwai abin da Allah yake so. Allah yana son mumini, ko Allah yana kishin mumini, Allah yana jin kunyan mumini. Duk mun karanta anan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Babu abinda ni Allah, hadisul qudusi ne ma, Allah ta'ala ya ce babu abinda ni Allah na san tabbas zan zartar da wannan abun ko shakka babu, amma kuma nake kai kawo wurin in zartas ko in ɗaga ƙafa, kamar cire ran mumini. Ya ce mumini baya son mutuwa, gashi zan cire ran shi, ni kuma Allah bana son saba mishi. To idan har Allah yana jin kunyan mumini, wanda kuma ya cutar da shi fa, wanda kuma ya ƙi shi fa, wanda ya aibanta shi fa, shi kuma ina yake? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba, duk wanda ya so. Akwai abin da Allah yake so. Allah bai san mayagun maganganu. La yuhibbu Allahu al-jahr bis-su'i min al-qawl. Duk maganan da za a faɗa ba ta da kyau, ba ta da alkhairi, Allah bai santa. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. In dai ba sadaka ka umarni da shi ba, ba wa'azi za ka yi ba, ba sulhu za ka yi tsakanin wasu mutane biyu da suka yi saɓani ba, Allah ya ce duk kusan mitin mitin ɗin da ake a duniya ba su da alkhairi in dai ba waɗannan ba ne. Su ɗin ma sai da Allah ya ce sai an yi domin Allah. To kaga ina ga wanda kuma ba su yake yi ba, ballantana kuma ya zan ba dan Allah yake yi ba. Allah ka shiryar da mu. To nan ahabba, malamai suka ce shine mutum ko duk wani abu da Allah yake so, lillahi, kuma ya zamto ya so shi domin Allah, ba don wata manufa ta daban ba, ba don wata sha'awa ta ɗabi'a ko biye Masar rai ba. Shi wani kawai dan yana son wane, to duk kuskuren da wane zai kawai kar a ce yayi kuskure, kuma zai goyi bayan shi akan kuskuren da ya san kuskure ne. To ya zamto soyayya domin Allah aka yi ta, ba don tarkacen duniya ba, ba don neman suna ba, ba don neman fuskar mutane su san kana yi ba. Idan ubangijin mutane san da zamanka, ka gama da mutane. Amma duk wanda zai san ka a duniya, wallahi al'azim, idan ba Allah ne yadda da bawa ba, to har yanzu mutum yana cikin matsala, ba kuma zai gane haka ba sai lokaci ya ƙure masa, ya ga kansa cikin kabari. Allah ka tsare mana imaninmu. Wa abghadha lillahi, haka na annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kiyayya domin Allah, domin ana kiyayya domin Allah. Duk abin da Allah bai so kawai baka so. Ina fata mun gane. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya so, kawai kai ma baka so, saboda ka san duk abin da ya so alkhairi ne, kuma duk abin da ya ki sharri ne. Sannan ko me zaka samu duniya, in dai Allah bai so, kawai ka hakura. Wa ata lillahi, kuma mutum ya bayar domin Allah, bai yi irin biyan bikin mata ba, ko in an mana in yi, in ba a yi ba ni ma ba zan yi ba. A'a, ka bayar domin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an siffanta shi da yawan kyauta kamar sakakkiyar iska. Iska in ta zo ba ta cewa ga gidan liman ta shiga, ga gidan fasto ba za ta shiga ba, kowa tana bashi. To kai ma kai kyautata wa kowa, ai kowa yana kyauta da irin abin da yake da shi ne. Kai alkhairi gare ka ba sharri ba. Wa mana lillahi, sannan idan mutum ya hana domin Allah, domin akwai inda ake hanawa domin Allah din. Ina fata mun gane. Ka hana da baki ko ka hana da hannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haɗa waɗannan siffofi guda huɗu ko, man ahabba lillahi, ɗaya kenan nake ga duk wanda ya so wani abu ko ya so wani mutum domin Allah. Wa abghada lillahi, yaki wani mutum ko yaki wasu abubuwa domin Allah, kaman zina. Kaga Allah baya son zina ko? Allah baya son mutum ya zamto yana shaye-shaye da zai bata masa lafiya da mutunci, Allah baya so. Wa ata lillahi, kaga na uku, ya bayar domin Allah. Wa mana lillahi, ya hana domin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad istakmala al-iman, wannan ya cika imani. Ma'ana ba wanda zai haka sai wanda yadda tabbas Allah ya isa ya sa shi, kuma yadda tabbas Allah yana da abin da zai bashi. Shine imanin. Ka yarda Allah ya isa ya saka, sannan kuma ka yarda abin da ke wurin shi ya fi maka wanda ke wurin kowa. To shine malai kawo wannan. Sai hadithi na gaba ƙarƙashin babin ya ce rawar Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadithi, wa qala hasanun sahih, kuma ya ce hadisi ne hasan sahih, ma'ana hadisin giltacce ne dai. An Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, an karɓo daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, qala, Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu ya ce samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, na ji manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi da kunnuwa na yana cewa qala Allahu azza wa jal. Hadisi ya zama kudisi kenan. Allah wanda yake da buwaya da girma ya ce Almutahabbuna fi jalali, waɗanda suka so junansu domin girmana, bi jalali ai saboda girmana da isana. Kaga wane na son Allah, sai kaga kai ma yanda kake son Allah, tunda wane na son shi kana son shi. Duk wanda ke son mahaifinka kana son shi, inda kai dan arziki ne ko? Duk wanda zai so wanda kake so kana son shi. To duk duniya kuwa muke so fiye da Allah? Babu shi. Daga shi sai wane? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah bai yi mu dabbobi muna yawo tsirara kan titi ba, bai ƙyale mu a watse muna hargo wasan ranmu ba, sai mutunta mu, ya saukar mana da wahayi, ya aiko mana da annabi, ya nuna mana hanyar zuwa aljanna, kuma ya tanada mana aljannan za mu shiga insha Allah. To annabi Allah subhanahu ta'ala ce wanda suka so junansu domin na, ma'ana wanda suka yi bi hanyar imani akan abin da nake so, suna ƙaunar junansu akan wannan tafarki, lahum manabir min nurin, suna da wani mimbari, wani tudu da za a sa musu su hau na haske yana sheƙi. Yaqbituhumun nabiyyun, annabawa kansu idan suka ga wanda suka so junansu domin Allah a ranar alkiyama, sukan yi gibdansu, sukan rinka fatan su ma su sami irin wannan matsayin, ma'ana a ƙara musu baya ga wanda suke da shi. Saboda mai wannan matsayin ba ana nufin ya fi annabi ba ne, kun fahimta? Amma kaman abu ne kana son ci, sai ka gani a hannun yaro, kai ka siyan mishi ma, sai ya baka sha'awa, sai ka ce dan ga abinka nan, ka juya ka ce oh to ga abinka. Kaga ai abin ya burge ka, amma wai dan baka da shi ne? A'a, in ka so ma sai ka karo dubun sakila ko ka kara mishi. To annabawa, ma'ana duk wanda suka so junansu domin Allah a ranar alkiyama, idan annabawa suka hange su za su rinka burge annabawan. Kuma me zai sa annabawan su yi gibdan su? Saboda sun biyo tafarkin da su annabawan su suka kawo tafarkin, su suka kawo tallan hajan, su kuma suka siya. Kaga za su ji daɗi. In kaga kwastoma ɗinka, ai haka kan masa ɗan kyauta, ai ɗan musafaha, ai murna, alhalin kwastoman ka ne ma yi a wurinka kafi ƙarfin abu. To kaman haka ana su ma annabawa, ba wai ana nufin wanda suka yi wannan sun samu matsayin da ya fi na annabawa ba ne, a'a, ana nufin matsayin darajansu ya kai ga hatta suna burge annabawan Allah. Wannan ko ishara ne ga cewa makwabtan annabawan ne su a gidan aljanna. Allah ya sa kun fahimci bayani na. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa za su rinka gibdan su, wa shuhada, haka nan wanda suka yi mutuwar shahada za su rinka sha'awan waɗannan matsayi na waɗannan bayin Allah waɗanda suka so junansu domin Allah. Waɗannan hadisai guda biyu da muka karanta, malamai suka yi ishara zuwa ga cewa na farko suna nuni da cewa duk wanda suka so junansu domin Allah to suna da wani matsayi mai daraja mai girma a ranar alkiyama, wanda abin da koya lizumta musu yin haka ɗin shine sun samu matsayi ne na soyayya domin Allah har yasa annabawa suke son su. Na biyu, idan duk mun fahimci hadisan da kyau, suna kwaɗaitar da mu duk yanda za a yi mu so juna ko mu so abin da Allah yake so, to mu ƙoƙari mai haka. Sannan kuma na uku, ya nuna shemu cewa duk wanda ya so wani mutum ko ya so wani abu domin Allah, ya ƙi domin Allah, to wannan ya samu cikakken imani. Ya Allah ka ba mu ikon riko da shi. Gaba ta huɗu, malam ya masa take da alhubbu fillahi yujibu laka muhabbatallah. Idan ka so wani mutum domin Allah ko ka so wani abu da Allah yake so, to wannan soyayyar taka tana wajabta maka kai ma Allah ya so ka. Ma'ana Allah ya sa sharaɗin idan ka so wanda yake so to zai haɗa ku tare. Manzo Allah sallallahu alaihi a baya ya faɗa mana almar'u yub'athu ma'a man ahabba yawmal qiyama. Duk wani mutum ran alkiyama za a tashe shi share da wanda yake so ne a nan gidan duniya. Kun tuna hadisin ko? Har wani sahabi ya ce mene da ya ji haka? Sai ya ce ba abin da ya faranta mana rai kamar faɗin Annab sallallahu alaihi wasallam cewa kowane mutum ana tashin shi ne da wanda yake so a ranar alkiyama. Sai ya ce me? Ni ɗin nan ina son Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. In ba ku manta ba mun karanta hadisin a nan. To a nan ma gashi malai ce rawal Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi, yan uwa.
Bi sanadin hasan, da sanadi wanda yake hasan, an Abi Idris, daga Abi Idris al-Khawlani, qala, ya ce, dakhaltu masjid Dimashq, na shiga masallacin Dimashq, bi Sham, wanda yake Sham. Na shiga masallacin Dimashq wanda yake kasan Sham. Ya ce ina shiga wannan masallaci, fa idza ana bi fatan, sai ga ni ga wani matashi. Ma'ana sai ne kwatsam da wani matashi wanda ban tsammanin zan gan shi ba, ban ma san shi ba. Shi yasa ya ce fatan bin nakira. Naga wani matashi wanda ya tsammace ni, ban tsammanin zan gan shi ba, ko sai na ci karo da shi. Ya yake? Barraƙi thanaya, wanda yake da fararen haƙora. Idan Laraba suka ce mutum yana da barƙu thanaya, shine yana da hikima a cikin maganganunsa. Kun fahimta? Idan ya yi magana, maganarsa tana kama zuciya, tana ɗaukan hankali, mutane suna karkata zuwa ga abin da yake faɗi. Shine suke nufi da barraƙu thanaya. Duk wanda ya yi magana ya zamto yana da fararen haƙora, ma'ana ana sauraron maganansa. Ya ce wa idan nasu haulahu, sai kuma na ga mutane duk sun kewaye shi. Idan ikhtalafu fi shay'in, idan suka yi saɓani a cikin wani abu na ilimi da suke tattaunawa. Kaga malami ne kenan. Wuri ya dace, menene, ƙwarya ta dace da burminta ko? Wani zaka ga yana da wannan azancin, amma da a cikin barna yake, baya yi a cikin alkhairi, baya yi a cikin hadisai, baya yi a cikin ayoyi, baya cikin abin da Allah yake so. To shi sai ya ce sai daga mutane sun kewaye shi. Idan ikhtalafu, idan suka yi saɓani akan wata matsala ta ilimi na addini, fi shay'in, ko mun girmansa, asnaduhu ilaihi, sai su jingina wannan matsalar zuwa gare shi. Ai ma'ana sai su nemi hukunci daga gare shi, su ji me zai ce ko me zai aikata. Shine ma'anan asnaduhu ilaihi. Sai su je su tambaye shi, ya hukuncin kaza, ya kaza din yake, menene mafita dangane mu mun ce kaza, wane ya ce kaza, wanne ne daidai? Wa sadaru an ra'ayihi, sannan kuma duk sai su gangaro zuwa ga ra'ayinsa. Ai ma'anan su gangaro shine akhadhu bi ra'ayihi, sai su yi riko da duk abin da ya faɗa, sai dukansu su yadda, wattafaqu alaihi, su tsaya akan abin da shi ya faɗa. Kun fahimci magana? Na farko, shi ɗin ya iya bayani, Allah ya bashi ilimi da hikima ko? Sannan na biyu, mutane sun aminta da mene? Iliminsa da tsoron Allah shi. Tunda suka yi saɓani a addini suna dawowa wurin shi. Idan ya hukunci kuma dukkansu kowa na sauka daga fahimtar sai dawo kan abin da ya faɗa. Ya nuna ba da son zuciya yake musu hukunci ba. Da Allah ka samu dace. Fasa'altu anhu, sai ni Abi Idris sai ne tambaya anhu, dangane da wannan matashi da na gani, wane ne wannan matashi haka? Faƙila, sai aka ce, haza Mu'adh bin Jabal, wannan sahabin annabin Allah ne, Mu'adh dan Jabal ne. Ai gada ba za ta gudu dan ta rarrafe ba. Duk wanda ya sha daga mashayan annabta ya miƙe malam. Alhamdulillahi ala ni'matil islam was sunna. Mun gode ma Allah da ba haramta mana wannan tafarki ba ya Allah. Aka ce wannan shine Mu'adh dan Jabal. Falamma kana al-ghadu, ya ce yayin da gari ya waye, da gobe ta yi. Kun ga wani tarbiyya, me yasa bai je lokacin ya masa magana ba? Yace ya ga mutane kewaye da shi, kuma ya ga mutane suna kawo matsalan addini, shi kuma ba zai kawo matsalan san ran shi dan ya tsaida na addini ba. Kuma ya mutunta wanda suka riga shi, first come first serve, ya ba su su biya bukatunsu kafin nashi. Wannan darasi ne da ya kamata mu koya a rayuwa. Ya ce da gobe ta yi, hajjartu, hajjartu ai ma'ana sai ne sammako, bakkartu kenan, sai ne sammako na tafi masallacin da wuri don ka a riga ni a kewaye shi. Fa wajadtuhu, ku riƙe kai da Allah ku yi darasin hadisin nan, wai darussa nawa za mu samu ciki? Wani ya taimaka mana zuwa sati mai zuwa ya fitar da darussan da ya samu. Mu samu mutum ɗaya ko biyu, Umar, Ahmad, Usas, a nemo darussa nawa muka fitar a hadisin nan. Ya kamata ma in muhadara ce a yi mata muhadara, amma dai ku nemo mana darussan da za mu koya, saboda waɗannan abubuwan yau duk mun rasa su, wallahi mun rasa su. Ku ga yadda ya girmama ɗakin Allah, shi wanda ya zo nema, ka ga yadda shi malamin shi ma ya mu'amalanci ɗakin Allah, sai ya zamto da mabiyan da malaman duk an samu alkhairi. An gane? Ya ce da gobe ta yi sai na zo masallaci. Ku riƙe wani darasi a nan. Ya ce fawajattuhu qad sabaqani bil hajir, sai na tadda shi har ya riga ni zuwa masallacin.
Kun fahimta? Shi ne fa mai bayarwa, amma ya isa. Ya ce na cin masa a can, himma baki da rago. Wa qala Ishaq, sai Ishaq ya ce bitahjir, dangane da wannan sammakon da yake nufi, ai sammakon da ya riga ni ba wani sammako ba ne face wa wajadtuhu yusalli, na gan shi ne ma yana ganawa da Allah, yana sallah kafin mutane. Duk abin da za ka yi, ka riga zuwa wurin Allah kafin zuwa wurin wani. Duk abin da za ka yi a duniya, in taimakon wani kake nema, fara zuwa wurin Allah ka roƙa wurin shi, sannan ka nema wurin wani, ba laifi ba ne. Idan tsoro kake ji, fara neman mafaka wurin Allah sannan wani, saboda Allah shi alhayyul qayyum ne, rayayye ne wanda mutuwa ba ta riskan shi. Qayyum shine mai tsayuwa da dukkan ayyukan bayi, shi ke azurta su, shi ke juya komai nasu. Don haka idan ka je wurinsa kaya ya tsinke maka, a gindin kaba ne. Ba a zuwa gaban Allah a dawo da sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal khairu kulluhu bi yadayk, alkhairi gaba ɗaya yana wurinka ya Allah. To ya Allah, mu ma ga mu nan miskinai, muna roƙonka dan girman rahamanka, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Jama'a kuna ji ko? Yace abin nufi shine na gan shi yana sallah, fantazartuhu, sai na jira shi. Kun ji wani ladabin ko? Fantazartuhu, sai na dakace shi, hatta idza qada salatahu, har sai da ya kammala sallansa, ji'tuhu, sai na zo masa, min qibali wajhihi, ta fuskansa, ta gabansa, ya san ina zuwa. Me yake nufi? Na farko, ban raina shi ba, na girmama shi. Ka zo ma mutum ta baya ka dafa shi, ai sai sa'an ka ko ƙaramin yaro. Amma in babba ne fa, ba za ka zo ma babba ba shiri ba, za ka zo masa ta gaba ne ya ganka da kyau. Na biyu kuma yana nuni da cewa saboda ƙaunan da nake mai, ka in rasa ganin wannan fuskan nasa da na ce na da barraƙu sanaya, ma'ana ban gaji da ganinsa ba, sai na zo ta gaban shi don in gan shi da kyau. Duk zai ɗauka. Jama'a muna tare? Shikenan, ya ce da na zo, fasallamtu alaihi, sai ne masa sallama, gaisuwan 'yan aljanna kenan. Faƙultu lahu, sai na ce da shi, wallahi, ina maka rantsuwa da girman Allah, inni la uhibbuka lillahi, ina tsananin ƙaunarka domin Allah. Kaga soyayya domin Allah ko? Ya ce mai ina tsananin ƙaunarka ba don komai ba sai domin Allah. Faƙala, sai Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu ya ce da shi, Allahi, da gaske tsakaninka da Allah kake so da? Ba yana tuhuman shi ba ne, za ku ji dalili a gaba. Faƙultu, sai na ce da shi, Allahi, ina maka rantsuwa da Allah, ba abin da yasa nake kaunanka sai addinin Allah. Faƙala, ya ƙara maimaita mai dan ya san albishir zai masa, yana so hankalinsa ya dawo jikinsa sosai. Ya ce, Allahi, da gaske don Allah kake so na? Faƙultu, ya ce, Allahi, ina ma rantsuwa da Allah, don Allah nake son ka. Fa akhadha bi hubwati rida'i, sai ya riko da kwalan mayafina, ya riƙe gefen kwarjalle mayafi, izar shi rida shine mayafi na sama ko, kamar ya riko da gefen rigansa. Izar shine kwarjalle na ƙasa wanda ake ɗaurawa mai kaman zani, rida kuma wanda ake yafawa a sama. To sai riƙe ɗan gefen kwalan mayafi, ya ce fajazabani ilaihi, ya ɗan jawo ni jikin shi, ma'ana kai masoyi ne. Wa ƙala, sai ce da shi, abshir, ina faɗa maka magana mai faranta zuciya. Menene magana? Fa inni samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, domin lallai wallahi ni ɗin nan Mu'adh dan Jabal ina maka rantsuwa da girman Allah, na ji manzan Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yana cewa, qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce, wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya, soyayya ta ni Allah ta wajaba, ta tabbata ga duk wanda suka so junansu domin Allah. To malam, tun da ka ji wannan magana, aikin yana da wahala. Ka gaya ma ranka, duk wanda ka ce kana son shi, sai an jaraba ka an ga gaskiyan soyayyar. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. A wani wuri ya ce, wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Kun gane ko? Saboda za a zo gaban da dole sai Allah ya gwada da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Ya Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Wal mutajalisina fiyya, Allah kuma ya ce na wajabta ƙaunata da soyayyata Ga wanda suka zauna da junansu domina, suka zauna saboda ni, ai ma'ana suka zauna don suna sona kuma suna ambatona, kamar yadda muke a nan insha Allah. Wal mutazawirina fiyya, sannan na wajabta soyayya na ni Allah ga wanda suke ziyartar junansu domin ni. Kun ga a nan yana nufin kai mun ummaka, haka ya zo da siga, kar ɗaya ya rinƙa yi ɗaya bai yi ba, yana sa ɗayan ya gaji, yana sa ɗayan ya sare. Duk wanda ya nuna yana son ka, nuna masa soyayya daidai abin da za ka iya. In wani abu ya same shi, shiga iya shi iya da za ka iya. In ya zo, kai ma samu lokaci bai sani ba, ka je masa, ko bai nan ka je ka ce ka zo bai nan, a gaishe shi. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kun fahimta ko? Akwai wani bakanike da ake faɗi wanda yana wani ƙauye ne, wani basarake, Allah ya ji kansa da rahama, ƙasar Hausa, ya rasu. Zai wuce ta ƙauyensu sai motarsa ta sa matsala, yana ganin taya ne ko wani abu a lokacin. Aka zo ya za aka ce ai sai dai wane, aka kira sunan shi, aka ce shi ne zai iya warware abin da cikin ƙanƙanin lokaci. Shi ke aka kira shi, yana zuwa kuwa ya gyara tayan mota mai martaba, komai lahiya lau. Shine sai mai martaba ya ce a tambaye shi, kasan sarakuna, a tambaye shi, in ni ne ai zan tambaya da kaina. Ya ce a tambaye shi me yake so a yi masa a duniya. Sai ce shi abu ɗaya yake roƙon alfarma, duk ran da Allah ya sa mai martaba zai ƙara wucewa ta ƙauyen nan, don Allah kafin isowan shi a turo, ba waya, a turo a faɗa mishi ya wanka kawai, mai martaba ya tsaya a ƙauyen a tara mutane, a ce shi kaɗai ake so ya zo ya gaisuwa a gaban mai martaba ya tashi, shi duniya ta ishe shi. Ya ce shi an mishi wannan, wallahi duk duniya ta yi. Aka ce to a hanyar dawowa, tun da fita mai martaba zai, mai martaba ya ce a faɗa mishi ran kaza za a dawo ya shirya. Ya ci wankan shi ko ya shirya, aka zo ƙauye ya jira kawai. Dan Allah ba gare ce a bashi taki da injin noma ba. To amma ku gane tasirin soyayya. Ya ce shi abin da yake so kenan, abin da yake so kenan. Kuma haka aka yi mishi, shi kenan, gashi tarihi har yanzu ya taskace, an girmama shi, an mutunta shi. Mai martaban da ya rasu, Allah ji kanshi da rahama. To shi ma din yana raye, Allah ya ƙara lafiya, in bai raye, Allah ji kanshi da rahama, duk ta wuce. To Allah yana son wannan, waɗanda za su so za su ziyarci junansu domin Allah. Wal mutabadhilina fiyya, da waɗanda suke shimfiɗa alkhairi a tsakanin junansu ta abin da ya shafi dukiya, wanda suke ba ni in baka. Idan mutum mai bayarwa ne, ko ya fika, wata rana kai ma kai kunan farin wake ka bashi, saboda ba wai abin da ka bashin ba ne tasirin shi, yana ganin soyayyen ne abin da ka bashi, yana ganin abin da ka bashin ko da a ce mai ya fi ƙarfin abin, to yana tasiri ƙwarai da gaske. Kuma yanzu wani abu ya faɗo min a rai da zan muku misali guda ɗaya, su EFCC da YYG da Aminu za su fi kowa sani. Akwai wani ɗalibi a nan sunansa Shafi'u, mun daɗe muna tare, soja ne, yanzu an yi posting ɗin shi baya nan, suna tare da soja ne, baya nan yanzu an posting ɗinsa. Ya kira abokinsa wanda shi ban san ko ya zo ba, ya ce da shi akwai wasu bayirka da malam ke siya, su ne wannan na hannuna da kuka gani. Ya ce kai yake aika ka siyo, har yanzu malam na siyan bayirkan nan? Sai ce mishi gaskiya shi ya daɗe bai zo ba, yanayin aiki, shi ma soja ne, to amma dai gaskiya bai sani ba. Sai ce mishi gaskiya baka kyauta ba, ai tunda kunkule yana son bayaran nan, kakku bari ya kare a wurin shi. Yana Lagos ya turo kuɗi aka siyo bayrukan kusan guda 12 aka kawo musu. YYG kai ka gansu, wannan ɗaya ne daga ciki. Ni ina da bayiran da a Madina na siye shi, ka gan shi. To ina ƙauna wannan bayiran tun da garin annabin Allah ne, amma tun da ya nuna mu wannan soyayyan sai na mai da nawa hagu na sa nashi a dama. Me yasa? Saboda ƙauna. Ka ga bayro ne ai. To amma ni shi bayro yake ga ya saya, ni kuma zuciyarsa nake gani a hannuna. Ina fata mun fahimci wannan. To hatta annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake mu'amala da sahabbansa, kuma haka ake so mutane su kasance. Ko da kafin mutum matsayi, wani shi alfarmarka kawai yake so, shi ba abin da zaka bashi banda alfarma. Kana masa alfarma shi kenan ya ji daɗin rayuwa. To duk abin da ake so shine ɗinkewa. Abin da kuma nake so mu kula mu tara hankalinmu shine, wai idan hadisan nan suna zuwa da wannan maganan na mu so juna don Allah, yau da muke keta alfarman junanmu, ina muke zuwa ne? Ina muke zuwa? Aiki muke da waɗannan hadisan da kamar wahala.
Dan da da su muke aiki, da mun kai ma juna ziyara, mun ma juna nasiha. Da ba zan zo ni in hau speaker, in hau mimbari nan in dinga yaga maka rigan mutunci ba. Da in don Allah nake son ka, ba zan ma haka ba. Dama can dai kila ko na abu a raina da yanzu na samu dama zan baje kolin buƙata ta, shi kenan. Wannan kuma gara mutum ya je zama dan tasha, dan duniya ya huta. Amma in dai addini za ka yi, akwai bukatan ka tsare ma addinin nan mutuncinsa, ka tsare ma ma'abota addinin nan mutuncinsu. Malam, har mutumin da yake ba musulmi ba, ba a yadda ka ci masa mutunci ba, wanda ba kwaɗa addini ba. Ka dai ga ƙarshen lalacewa a ce mutum ba musulmi ba ne. To amma Allah bai ce kai haka ba, bai ce kai ba. Kuma ina kira don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah, ‘yan uwanmu ɗaliban ilimi da ire-irenmu masu karambanin wa'azi, don Allah mu tsare mu addinin nan alfarman shi. Wallahi tallahi, al'umman da ke gaban mu amana ne, kuma Allah zai tambaye mu akan su. Duk abin da za mu sa, ko san ranmu, ko wani abu na daban, ko neman suna, ko neman abin duniya, wallahi ba zai taɓa baka abin da Allah ya riba ya baka na wannan wahayin da aka sa ƙirjinka ba, wannan darajar da Allah ya maka. Ya kamata mu tausaya ma al'umman nan in dai da gaske muna son su, in dai da gaske muna son su. Ilimi, duk wanda ya ilimi ya san inda gaskiya take. Jama'a kansu yau an kai matakin da koyar da su za ka yi ka ƙyale su, ba mahaukata ba ne ai. Mutane ba mahaukata ba ne. Duk wanda ya faɗi gaskiya sun sani, wanda ya faɗi kishiyar gaskiya sun sani. Don Allah ya baka dama ka tsaya gaban mutane kai magana, ba fa yana nufin kafi su ba ne, wallahi ba yana nufin kafi su matsayi ba ne. Jarabawa ce Allah ya yi maka, su ma ya yi musu. Allah ne ke so ku zo ku bi abin da yake so, sai kai ya zaɓi harshen ka don ya isar da saƙon. To me kake tsammani in ka juya wannan daman zuwa ga buƙatar ranka, ga buƙatar Allah a gaba? Don Allah mu kiyaye. Duk inda za mu yi abu, in ba za mu zamto magaman alkhairi ba, to kan mu zama fitina ga al'umma. Allah ka tsare mana imaninmu. Lokaci? Na'am. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra. Lallai wani mutum ya ziyarci wani ɗan uwansa na addini a wani gari na daban inda ba nan yake ba, kamar ba Kano ya je Zaria ko ba Zazzagi ya je Kano. Fa asdara Allahu lahu, sai Allah ya tsare masa hanya, ya turo wani ya zauna a hanyar wucewansa, ala madrajitihi, akan hanyar da zai wuce, wanda ko aka sa ya tsare hanyar nan malakan, wani mala'ika ne na musamman. Falamma ata alaihi, yayin da ya iso inda mala'ikan yake, qala, sai mala'ikan ya ce da shi, aina turidu, ina kake nufin zuwa ne bawan Allah? Qala, sai ya ce, uridu akhan li fi hadhihi alqarya, ina so ne zan je wurin wani dan uwana da addini ya haɗa mu a wannan gari da ke gaba kaɗan wanda kake gani. Qala, sai ya ce da shi, hallaka alaihi min ni'matin tarubbuha, shin akwai wata ni'ima ce da kake wurinta da wanda yake kula maka da ita? Akwai wani hada-hada da kuke ne na kasuwa za ka je karɓo riba ku raba? Ƙala, sai ce, la, a'aha, bar wannan magana, babu ɗaya. Ghaira, ba wani abu yasa zan je wurin shi ba face anni ahbabtuhu fillahi, wallahi na ji ina son shi ne don Allah azza wa jalla, soyayya ce kawai domin Allah, na ga ba zan samu natsuwa ba har sai na je na gan shi. La sarki, ba mu ga sahabbai ba, Allah ya haɗa mu da su a aljanna. Qala, sai mala'ika ya ce da shi, fa inni rasulillahi ilaik. Kun ji daraja ko? Ni dan saƙon Allah ne gare ka. Ko gwamna ya maka saƙo, kai ka san ka haye a dai wannan tenuwa, ko ba haka ba ne? To sa ballantana daga saman al'arshi, kuma wanda ya saƙon shine Ar-Rahman, da kansa ya makansa kirari, ya ce sunan surar Rahman, suna na Ar-Rahman. Goma da goma malam, sai ɗan gata. Malam, ka bi Allah kawai, wallahi ka so Allah, ka yi haƙuri, ka nemi duk abin da za ka nema na halal, amma kai ya raba ka da Allah. To ya ce Allah da ya aiko ni zuwa gare ka, kaga magana ta girmama kenan. Menene saƙon? Bi anna Allah qad ahabbaka. Allahu akbar. Ya ce tabbas kai ɗin nan Umar Shehu Zaria, wallahi Allah ya so ka. Kai ma an ka zo ka sa sunanka.
To ni abin da kai ma kuma kuna so ko? To dukkaninmu yawwa, to Allah ya baka haƙuri, na ga ka murtuke fuska ai. Allah ya ce duk yana son mu insha Allah. Kaga me ya janyo? Shi fa ba zai taba tsammanin wannan ne sanadiyar shigan shi aljanna ba, ku gane. Kila shi da aka gaya mai saƙon nan, da za a tambaye shi wani aiki kake ga zaka shiga aljanna, kila zai ce qiyamul laili ko sadaka ko azumi ko sallah. To amma ka gani abin da gashi nan ba lallai shi ya ɗauke shi da wani girma ba. Ya ce Allah ta'ala ce in gaya maka yana son ka. Magana ta ƙare. Kama ahbabtahu fihi, kama yadda ka so shi domin sa. Ashe wannan ke nuna in ka so wanda Allah ke so, kai ma Allah zai so ka. Malamai suka ce a cikin waɗannan hadisai guda biyu su ma a yau an kwaɗaitar da mu akan mu rinka ziyartar junanmu domin Allah. Kuma ziyarta domin Allah yana cire ƙiyayya. Ko wani abu kake ji wani ma ba daidai ba, inda za ka danna zuciyarka ka je wurin shi, kai wani lokacin ma wallahi abin da ake gaya maka game da shi ba gaskiya ba ne. Ziyara ne za ta warware maka. Wani lokacin yana cikin matsatsi, kai kuma kana ganin a wadace yake bai buƙata, sai ka kai ziyara za ka gane wai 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 ashe mun daɗe ba mu sauke haƙƙin uwantaka, sai ka taimaka mai, shi kuma sai ya sallan dare ya maka addu'a, sai a gafarta ma sanadiyan taimakonka. Da ba kai ziyaran ba, da baka samu gafaran ba. Allah ya sa kun gane. Yawwa. Sannan a ciki an kwadaitar da mu yin abu domin Allah a cikin dukkan ayyuka. Domin ya tambaye shi za ka je samo wani abu ne? Ya ce a'a, kawai dai don Allah ne. To cewa don Allah kaga ikhlasin kenan. To sai sa shi ma sai Allah ya so shi. Saboda shi ikhlasi yana sa abu yi albarka fiye da ƙoƙarin da ake yi. Allah ka azurta mu da shi. Sannan mun fahimci a ciki falalan ziyartar salihan bayi. Yana da kyau a rinka ziyartar mutanen kirki, amma a zaɓi lokaci da yanayin da ya dace a ziyarce su. Don wasu za ka ga ziyartar sai zo ya hana su gaba ɗaya abin da ya kamata masu yi. Kamar yadda muka gani a baya wancan da ya ga Mu'adh bin Jabal ko, sai da ya zaɓi lokaci, ya zaɓi yanayin da ya dace, sai abin da ya kamata. To kamar haka ya kamata, saboda malamanmu suna shan wahala. Nan na fahimci wannan, an na fahimci wannan. So da yawa za ka ga suna, wallahi wani malamin malam bai da lafiya ba, wallahi bai da lafiya, yana zaune da ƙyar aka yi sallama zai shiga gida, da wasu suka zo sai wane ya fatawa, wane ya ɗauko hira, shi kuma ya kasa ce musu gashi gashi. Haka ya dinga zufa zufa har sai da ya ji ƙawandan shi saboda ciwo da rashin lafiya. Da suka tashi suka tafi, sai da muka ɗaga shi sannan ya shiga gida. Ya ce ba zan iya juya musu baya ba ne, kar su ɗauka ina da girman kai. Abin da ya faɗa ke. Tun da ce da Allah ku yi haƙuri, an jima sai ka ga a Facebook ana zagin shi. Kisa ne kai ɗalibin ilimi ne, kawai ka nemi yardan Allah, kar ka nemi na mutane. Irda'un nasu ghayatul la tudrak. Da abin da ka nema mutane ba su yi maka ba. Allah dai ka taimake mu kuma ka ba mu ikhlasi, ka ba mu haƙuri, su ma kuma ka ba su yin iko abin da ya kamata. Yana daga cikin ladubba mutum ya fuskanci mutum ta fuska, kamar yadda muka faɗa. In ka zo mutum ka zo masa ta fuska ta gaba, zai zamto ka girmama shi, ya san da ka, ya san da zuwanka, kuma daga nan za ka fahimci ma yanayin shi ma lalurarsa a fuska, za ka iya gane wani abu na ko za ka jima ko ba za ka jima ba. Sannan mun fahimci falalan son juna domin Allah subhanahu wataala, kuma tana sa Allah shi ma ya so bawa. Allah ka so mu. Sannan kuma a cikin hadithan an tabbatar mana da siffan soyayya ga Allah subhanahu wataala, tunda Allah ya ce na wajabta soyayya ta, ashe Allah yana so, yakan so abu. Soyayya irin na mutum a'a, walillahi almathalul a'la. An faɗi muna soyayya ne, aka ce Allah yana soyayya saboda mu gane me ake ce ma soyayyan don mu yi, ba wai dan namu irin na Allah ba ne subhanahu wa ta'ala. Jama'a mun gane? To sannan mun fahimci soyayya domin Allah yana sabbaba ma mutum ya shiga aljanna. Yana daga cikin ladubba, in ji malamai suka ce, duk wanda ya zo zuwa ga wani mutum, wurin wani mutum wanda ya shagaltu da yi ma Allah biyayya, to kada ya yi masa kutse cikin abin da yake. Ka zo ka ga yana ta karatun Alkur'ani, kar ka zauna gab da inda dole yanke karatun, in ba lalurar ka ta dole yanzu ba ce. Wani ma har gyaran fuska zai yi kai, wani ma kana sallah zai ce in ka idar da Allah muna waje. A'a, haba aboki, ƙarshen ta kenan ba. Gaban Allah kake, amma yana so ya gaya maka banda Allah akwai wani kama saurari da zai raba maka hankali ai. Dan Allah ko ba wai ko sharri da nake ne jama'a. To ni dai na san halin mu ne a iya fahimta na, in ne kuskure ku yafe mun, amma dai ni na san wallahi muna da wannan halin.
Wani sallah ma kake zai ce da Allah in ka ida muna daga waje. To in bar na Allah dai in saurare ka kenan dole yanzu kai. To ba ladabi ba ne. Mutumin da ke gaban Allah kamata ya kona abu kake nema wurin shi, kai ma bi shi inda ya je ka samu. Wurin Allah ya tafi ya roki Allah, to ka roki Allah zai baka. To wanda ka gani da shi ba da shi ya zo ba, ba kuma zai tafi da shi ba. Wani ke rasawa ka samu. To in ka rasa ka yi haƙuri, in wani ya zo kai godiya, ka kai girman kai da abin nan. Abu daga malamai suka ce shari'a ta ba da muhimmanci mai ƙarfin gaske wurin kafa ƙauna da soyayya da son juna da 'yan uwantaka a tsakanin musulmi. In ka kalli wannan hadisin haka ne. To amma kuma matsalan yau mu ke rusa wannan abin da kanmu. Ku yi haƙuri, na ta magana saboda kowa ya san abin da ke ce mana tuwa ƙwarya a yau. Kowa ya sani abin ba daɗi, babu daɗi. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta falalan da ke tsakaninku, kar ku manta duk abin da zai je ya dawo, kar ku manta asalinku, kar ku manta asalinku, ku tsaya inda Allah yake so. Kuma kowa ya zamto manufansa Allah ne. Daga ran da mutum ya zamto ba Allah yake nufi ba, to ranar rushewansa ya kama. Allah ka tsare mu. Gaba ta biyar, na'am.
Aka ce gyaran murya yake ma, sai ka ce gyaran fiska yake ma.
To ban gane ba.
Wurin da kai magana ya zo zai ma gyaran murya. Sai ka ce gyaran.
Ok, na ce wani ya zo kana sallah sai ba gyaran fuska, ƙwarai da gaske gyaran murya nake nufi. Wani sai ka jaje wato muna nan fa. Eh, to ayi ta haƙuri, zama da jama'a sai an yi haƙuri ƙwarai da gaske. Inda Allah ya kawo ka cikin mutane kawai kai ta haƙuri har zuwa ran da Allah zai raba ku. Malai ce gaba ta biyar, alhubbu fillahi yadhulluka fi dhillillahi yawmal qiyama. Idan soyayya domin Allah tana sa Allah ya so bawa ya masa inuwa da al'arshinsa ranar alkiyama. Zillillahi a nan bi ma'ana arshillah, mun gane ko? Da al'arshin Allah. Ka ko sa ranar alkiyama ai akwai wahala ko? Eh. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wilda nashiba. Kananan yara su furfura, kaga ai wuri yayi wuri. Mala ya ce fi sahihaini, hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shine Abu Huraira, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. An karbo daga annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, qala, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yan uwa ya ce, sab'atun, akwai nau'in wasu mutane guda bakwai, shine sab'atun, akwai nau'in mutane bakwai, ba yana nufin ƙirga ɗaya, biyu, uku zuwa bakwai ba, a'a, za su iya kai billions. Sab'atun nau'i ne na mutane guda bakwai. Yuzilluhumullah, Allah zai musu inuwa da al'arshi ta'ala, fi zillihi, da inuwarsa, ma'ana da inuwar al'arshinsa kenan. Yawma la zilla illa zilluhu, a ranan da babu wata inuwa face inuwar al'arshinsa. Ya Allah ka sa mu a cikin su don tsarkin sunayenka. Wane ne na farko? Mu ƙirga su tare da ku. Imamun adlun, shine shugaba mai adalci. Na farkonsu shine shugaba mai adalci, wanda ake nufi da wannan shine sahibu wilayatul uzma, wanda ke da shugabanci ta bai ɗaya, kaman ciyaman na local government, kaman kansila a gundumansa, an gane ko, kaman shugaban kasa a ƙasarsa, kaman gwamna a jiharsa, irin wanda zai iya sa doka, shi ake nufi. Mun gane? Wanda zai iya sa doka na ai kaza dole jama'a su bi. To na in yi adalci a ran alkiyama shine na farko. Saboda idan shugaba ya zama adali, alkhairi na saukin zuwan ma al'umma. Idan kuma ya zamto ba adali ba, to ba wanda zai iya gyara al'umma. Saboda duk abin da wani zai yi, dama biyu ne ƙarfin: malinta, shugabanni, su ne ƙarfin. Malinta bayani ne, shugaba zartaswa ne. Shi yasa Imamu Malik, Allah ya masa rama, yake cewa inda yana da wata addu'a guda ɗaya wanda ya san in yayi ta kai tsaye Allah zai amsa, to shugaba zai roƙi, zai fatan alkhairi da ita, saboda ya san da ya zo shi kenan. Kuma ai tarihi ya gaskata wannan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ai wannan ƙarshe ne. In ka sako sahabbai su ma gangaren ne. To in ka yo bayan ma baya baya za ka gani su Umar bin Abdulaziz. Ka duba Umar bin Abdulaziz, shi fa ba sahabi ba ne, amma mutumin ƙauye ne, suna tafiya da wani a ƙauye tare, A daji ya ce ma ɗan uwansa, "Ni fa ina ga shugaba ya rasu." Sai ce, "Ya aka yi ka sani?" Ya ce, "Ga wata dabba can ta kama dabba kaza tana ci. Inda yana raye ba zai bar wancan dabban da yunwan da har za ta rasa abincin." Ka san dabba in ya ƙoshi bai damuwa da sai ya kashe wani galibi. Na je wani abokinmu a Makka, kusa da haram gidansa yake. Mun je, ya gayyace mu gidansu, mun je. Ɗan Najeriya ne, mutumin Kano ne. Kawai sai ga ɓeraye da maguna duk a wuri ɗaya suna abin nan. Sai na ɗauki hoton su, na ce, "Wai wannan kiyama ce ta zo ko aljanna muke?" Saboda kun san kiyama, in ka duba Suratul Takwir, tafsirin Imam Ibn Kathir, za ka ga inda annan sula sai faɗi dabbobi za su yi ma junansu magana. Mage za ta ga ɓera ta ce, "Me ya faru?" Da murya sosai za ka ce, "Wallahi ban sani ba ni ma." Wuta za ta shiga cikin ruwa kuma ruwan ba za ta kashe wutan ba. To an gama rikicewa kenan. To shine ce mai, "Wai aljanna muke ko wannan ayan ne ta iso?" Sai ce, "A babu." To amma ka kalli ɓeran, shi ma honorable ne, dan VIP ne. Irin dukkansu sun ƙoshi. Ka san mutum ya ƙoshi ba kuma inda zai kai abinci ai. To ba yunwa. Sai na ta addu'a na ce, "Allah ya sa mutan Najeriya su zama kamar ɓeraye da magunan nan, su yi ƙoshin da ba sai sun rikici da junansu ba." Shi nake nufi, ba wai su koma dabbobi ba. To kaga wannan yana mene? Yana daga ciki shugabanci, adalcinsa shi ya haifar. In an samu shugabanci nagari, to albishir ne, za a samu rahamar Allah. Ya Allah, ka sa shugabanninmu su zama kaman haka. Sannan sai cewa shabun, sai kuma matashi. An keɓance matashi a nan saboda babu wanda ibada ta fi masa wahala, in ji malamai, kamar matashi. Saboda shi matashi abubuwan da suke jan hankalinsa kar ya bauta ma Allah suna da yawa. Yanzu wani takalmin shi kawai ya fara polish ɗinsa, wallahi sai minti 30. Nan Allah da gaske ne ko ba da gaske ba? Mutum za ka gani a caɓansa goyin ɗinsa, in ya murɗa bubun bubun bum bum ta wuta kawai, sai ga ya sauka ya kafe ta, ya jiro na hankici kawai yana. Malam, ka je ka ɗauki kwastama ka zo ka yi tasbihi a masallaci mana. Haka da Allah ba haka ba ne? Wani haka na kai. To ko kai Amina, ai naka suna da yawa in zan fitar, tunda dai ai na san ka, wala da biyu ka mithlu khabib. Haka za gani wani ya fara gogen riga ko sai ya ce maka shi ba zai sa ayon ɗin wuta ba, charcoal yake so a hure, saboda irin in ta ganshin nan ta san ba sauƙi. Za ka gaya musu, bari ka fara biyan kuɗin NEPA da na haya, tuni da za ka ƙyale rigan ka koma neman tuwo. To shi matashi haka, shi yasa annabi sallallahu alaihi ce wa shabun, da matashi. Shi yasa idan kaga kana matashi ka riƙe addini, to ka faɗi kai ma Allah sujada, wallahi an zaɓe ka. Saboda fitinan da ke cikin ƙuruciya tana da yawa. Kuma shi yasa ake ma matashi uzuri da yawa da yawa, ai ta lallaba shi, ai ta lallaba shi har ya gane, saboda forces ɗin da suke tunkuɗo shi suna da ƙarfi, suna da ƙarfi. Shi fa yana ga ba wani gagararre sai bararre kawai, wai a ce ba zai yiwu ba kawai ƙarya ne. Sannan na biyu, ya manta tsufa na zuwa. In ba a yi sa'a ba sai tsufan ya dira ya ce zauna a nan, sai ce zai miƙe, sai gaba zai miƙo ba, sai dai ya sallama. To amma duk wanda rauni ya fara zuwa, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. To zaka ga kafin aje masallaci ya riga ka zuwa, dan ya san waye Allah fiye da kai. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce duk wanda ya yaki zuciyarsa yana matashi, na sha'afi ibadatillahi, ya taso a cikin bautan Allah, to yana cikin da Allah zai musu inuwa da al'arshi. Ku riƙe wani abun da da yawa ba a fahimta wurin fassara wannan hadisin, cewa da aka yi wa shabun, mun faɗi hikimar shine abubuwan da ke jan matashi kar ya bauta ma Allah sun fi yawa fiye da wanda suke jan mutumin da girma ya zo masa. Akwai sha'awa, akwai ƙarfi, akwai wauta, akwai ƙuruciya, akwai abokai, akwai ganin yanzu na fara. Duk waɗannan wasu makamai ne da suke yaƙan matashi, wanda sai ya tashi ya yaƙi zuciyarsa a kansu. To sai aka ce na sha'a, ya taso, kaga farkon rayuwa. Nan da aka ce fi ibadatillahi, abin da yake nufi shine hatta tufiya ala zalik, har sai ya mutu akan wannan abin da ya taso akan shi na bautan Allah. Ba girin girin ba temai. Kun fahimci karatun? Matashin da ya taso har ya gama, Kar ka zo kana kai mu ma fa mun yi tashan islamiyyar nan, sai da na kai Suratul Kahfi na gabaci na buɗa. Ayya, dan Allah ka dawo, dan girma Allah ka dawo. In ta buɗe aikin ba zai daɗi ba, ba daidai ba ne. Sai ce kai ni fa kaga ina da izu 20 daga Ankabut nan zuwa da na shiga, wato wani irin microbiology da aka sa mana ne kawai. A'a dan uwa, Qur'anin ya fi wannan. In Allah ya baka Qur'anin wancan dole ma da'a, kuma abinda addinin zai baka wancan bai sai baka shi ba. Ka tambayi duk wanda Allah ya mai kyauta addini, zai gaya maka in dai ya yarda da ni'iman da Allah ya masa, in dai ya yarda ya sani. Duk abin da ka tara duniya, ka auna duk ni'imomin ka gani, na addinin nan shi yafi, shi yafi. Dan Allah kuna tare da ni? To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ya ce wa rajulun, sai kuma mutumin da qalbuhu, zuciyarsa ta kasance mu'allaqun fil masajidi, tana rataye da masallatai. An ce tana rataye, ana ishara zuwa ga kaman fitilla ne. Fitilla ko kullun ka zo ai zaka ganta a masallaci. Ina fata mun gane. To shi ma haka, in baka gan shi ba a masallaci, to wani abu ne ya ɗauke shi mai dalili. Wa rajulani, sai kuma mutane biyu, mace ko namiji, tahabba fillahi, wanda suka so junansu domin Allah, suka so junansu domin Allah. Soyayya ta haƙiƙa, ba wai nunawa kawai ba. Akwai nuna soyayya, mutum ya ma faran fara a baki ko, amma da jarabawa ta zo ba za ka gan shi ba. Ba wai ya taya ka ba, ko ala kiyaye ba lalle ya maka ba. To wannan ba lallai ka yadda masoyinka ba ne. Ina fata mun fahimci wannan. Daga cikin alamar mutum yana son ka domin Allah, ko mutuncinka aka taɓa gaban idan shi baka nan, zai kare mutuncin. To mu kuma yanzu wallahi malam, da wuya ka samu wanda ma ba da shi ake zagin ka a bayan idan ka ba, kuma kuna tare, kuma kuna tare. Wanda aka ce to aka san mutumin namu ne, sai dai haƙuri. Ya kaga shi kenan, ai ƙarshen tabo kenan, ƙarshen tabon kenan. Tunda kai da kake jikinsa ka faɗi wannan, to wani kuma me zai ce shi? To tahabba fillahi, sun so junansu ne domin Allah. Ya Allah ka ba mu irin waɗannan. Fillahi kuma yana nufin fi dinillahi, a cikin addinin Allah. Addini ya haɗa su. Duk haɗu wanda ba addini ba ne bai kai na addini matsayi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayani akai, yace ijtama'a alaihi, sun haɗu akan addinin, in suna tare da junansu suna nuna ma junansu soyayya. Wa tafarraqa alaihi, ku kiyaye nan shi ma, wa tafarraqa alaihi, ai suna kiyaye ma junansu mutuncin soyayyan ko ba su tare. Shine ma'ana wa tafarraqa alai. Be nan amma kana jin kewan darajar shi a ranka, kuma baka son wani abu na cutarwa ya same shi, kuma da wani abu zai taho ko bai nan zaka tare iyayenka. To shine ma'anan wa tafarraqa alaihi. Wa rajulun, sai kuma mutumin da, na nawa kenan? Ahmad, kai kina kana rubutu, na nawa? Na biyar. Wa rajulun, sai kuma mutumin da da'atkum ra'atun, wata mata ta kiraye shi da nufin ya lalata da ita. Shine ma'anan da'atkum ra'atun zatu mansibin, wanda take da matsayi a cikin mutane, wanda irin kowa ma na so a ce na alaka da ita saboda matsayinta. Wa jamalin, sannan tana da kyau mai fitina. Kaga abu biyu sun haɗu. Gashi tana da matsayi irin matsayin da kowa na so ya jingina kanshi da ita, sannan kuma tana da kyau irin kyan da ke zama duk wanda ya kalle ta tana iya gadar masa da fitina. Amma tare da haka sai ya tuna matan hurun in faƙala, sai ce inni akhafullah, ina jin tsoron Allah. Yanzu yau in ne lalata da ke, ni wa zai tsare min ƴaƴana? Sannan ne lalata da ke, wa zai taya ni tsara azaban Allah ran alkiyama? To wannan tsoron sai ya sa sai ya fasa. Ya Allah ka ba mu ƙarfin imani. Wa rajulun, sai ko mutumin da tasaddaqa bi sadaqatin, yayi sadaka da wata sadaka. Wato sadaka ana so ya zamto nau'i biyu, amma ɗaya aka fi so. In dalilin na biyun ya kama sai a yi. Shine ka yi ba wanda ya sani. Kun fahimta? Amma yi a bayyanan zai koya ma wasu, sai ka fitar da wani kaso, ba duka ba, sai kai wani kaso a sarari, saboda me? Mutane su yi koyi da kyakkyawan nufi da kyakkyawan manufa. Sannan sai ka zagaya ta ƙarƙashin ƙasa ka yi wanda ba wanda ya sani. Duk abin da za ka yi a duniya, wallahi ka yi ƙoƙari ya zamto kana da wani aikin da har ka koma ga Allah ba wanda ya san wannan aikin. Kun ga abin kaman wasa ko? Dan ba mamaki shi zai ceci mutum ran alkiyama.
Kai ƙoƙari ko mun kankantan aiki, ko mun kankantansa, sadaka ne, zumunci ne, ko menene, amma ya zamto ba wanda ya san da shi in ba Allah ba. Ka mutu a haka, in an je kiyama za su san waye kai. To shine abin da hadisin ne yake koya mana. Fa akhfaha, ya ɓoye wannan sadakan makuran ɓoyewa, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har sai da hagunsa bata san me ba damansa ya bayar ba. Ai hannuwa ba su da idanuwa, ana ishara ne zuwa ga ka gane ikhlasin ya kai ikhlas. Wa rajulun, sannan sai mutumin da zakara Allah, ya ambaci Allah ko ya tuna Allah, duka biyun hadiya gaban yana ɗauka. Ya ambaci Allah, ya karanta Qur'ani ko ya tasbihi ko ya wani zikiri na sunna, ko kuma a'a yayi tunanin jama'a yanzu fa ƙarshen duniyan nan za a zo lokacin da dole ne mutane a rabu biyu kawai, kuma kai ɗin nan dole kana ɗayan biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Dole ne kawai a ƙarshen maganan nan fa malam, wallahi sai an ce ga aljanna ga wuta, kuma wallahi dole kana ɗaya ne. Kana kaga tashi hankali ne, tashi hankali ne ƙwarai da gaske. Amma ba wanda zai san girman wannan abin wallahi sai wanda ya san Allah. Zakar Allah, mutum ya tuna Allah ko ya ambace shi khaliyan. Khaliyan yana da ma'anoni biyu shi ma. Khaliyan a inda babu kowa sai shi kadai, shine ma'anan farko da galibi shi muka fi sani. Amma yana da ɗaukan ma'anan khaliyan zuciyarsa Allah yake nufi, ko da duk duniya suna ganin shi, saboda maganar ta zuciya ce. Idan zuciyar na da kyau to alhamdulillah, inda damuwa nan ne matsala. Da ya tuna Allah ko yake ɓanta daga shi sai Allah a tunani, fafadat aidahu, sai idanuwarsa suka asalin wato zubar da hawaye. Wannan shine hadithin. Na ganin kuma anan za mu takaita saboda akwai 'yan bayanai da ya kamata na yi su a taƙaice. Insha Allah ta'ala mako mai zuwa sai mu tashi akan gaba ta gaba. Akwai bayanai kaman guda haka a taƙaice. Na farko shine godiya da ƙarin fata alkhairi ga 'yan uwanmu ahli sunna na ƙasan jamhuriyar Nijar gaba ɗaya, musamman 'yan uwanmu ɗaliban ilimi kuma du'at na babban birnin Niyami da ke jamhuriyar Nijar ɗin, tun daga abin da ya shafi manyan shugabanni na alkitabu wa sunna, addawatu wal irshad da almuhajirin, dukkanin dai waɗannan manyan 'yan uwa da suke da'awa a ƙasar Nijar da manyan malamanmu irin su Professor Musa Isa ko Isa Musa, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, da dukkanin matasa da suke da'awa da ko manyan malamai, muna yi musu fata alkhairi ƙwarai da gaske, ko muna roƙo Allah ta'ala ya ƙara haɗa 'yan uwantaka tsakaninmu, Allah ta'ala ya ƙara zaunar da ƙasashenmu lafiya, Allah ya ƙara sa mana ƙaunan juna. Na kawo maganar Nijar ne saboda akwai wani kawaici ko in ce wani abu da mutanen Nijar suka yi muku ku 'yan majalisin nan, wanda ya kamata lalle ku sa su cikin addu'o'inku. Na je garin Niyami, wanda kamar mun san shi ta ce Asima, kamar Abujan mu a Najeriya kenan, ita ce babban birni ta jamhuriyar Nijar. Na tarar da wani masallaci babba a wannan ƙasa wadda malamai suna darussa kamar yadda ake yi nan namu sosai na majalis. A wannan masallacin sun ware rana guda ɗaya rak da aka sa littafin Ɗariƙus Salihin ila Rabbil Alamin. Sannan duk ranaku malami ke zuwa ya darasi da littafi da ɗalibai da littafai. Amma duk ranar da za a yi karatun Ɗariƙus Salihin ɗin nan, dukkansu har da wanda suke karatun audio ɗin da muke a wannan majalisin shi suke kunnawa kowa ya saurara a matsayin malamin da ke karatu a masallacin a rana. Ko shakka babu sun muku kara fiye da tsammani. Har yanzu sun yi darasi na 36 a sanda muka je, za su tashi darasi na 37. Duk karatun da ake anan shi suke kunna a masallacin, suna bi da littafi, ba fa dan ba wanda zai karantar ba, malamai ne ma a masallacin wani lokaci. To kaga wannan ƙauna ce ta addini wanda muna roƙo Allah ya sa ta amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Sannan na biyu akwai malamin mu Professor Alhaji Abubakar na garin Maiduguri, wanda ke karatu a masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Muna musu fata alkhairi.
Ko muna godiya da irin karamcin da suka nuna mana, da su Sheikh Madu Mustapha, manyan malamai na Maiduguri, da su Malam Bunu na masallacin Umar bin Khattab. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma ya bar zumunci da ƙauna, ya kuma yi ma rayuwar mu albarka kamar yadda ya yi mataku. Sannan na uku shine ina son shaida mana buɗe asusunmu na marayun Mu'adh bin Jabal. Hantsi ya kalli ludayi. Muna kira da babban murya don Allah mutane su ba mu gudunmuwa a asusunmu na marayun Mu'adh bin Jabal na Ramadan. Rayuwa kowa ya riga ya san halin da take ciki. Yau muna ƙasa da sati 4 ne a shiga watan Ramadan. Don haka muna kira ga masu hannu da shuni da masu abinci ko dukiya ko menene da za a taimaka da mu nan da muke majalisi. Daga yau za mu fara tara namu. Duk abin da muka zo da shi a yau mu ba Malam Kabiru, dama haka muke yi, a tattara mishi abin da muka tara zai sa mu kuma sati mai zuwa insha Allah za mu bayani akan abin da aka tara. Account number mu da ake sa mana gudunmuwa shine Stanbic IBTC. Stanbic IBTC, sunan account ɗin Mu'adh bin Jabal Foundation. Mu'adh bin Jabal Foundation. Account number kuma 0026264944. Haka ne ko? 0026264944. Don Allah muna fatan jama'a su ba mu gudunmuwa iya daman da Allah ya ba su. Allah ya saka da alkhairi. Abu na kusa da ƙarshe, za mu yi amfani da wannan dama mu yi ta'aziyyan ɗaya daga cikin 'yar uwa kuma ɗalibanmu ko makwabciya kuma abokin iyalin ɗaya daga cikin uwa da muke tare a nan, ita ce Malama Salaha da Allah ya mata rasuwa. Makwabciya ce ta wannan masallaci, ɗaliba ce da a hannunmu suka yi saukan Alƙur'ani, sannan makwabciyanmu ne duk har wa yau, kuma ɗaya daga cikinmu nan iyalinsa ne. Allah ya mata rasuwa a bayan gama wancan majalisi namu. Tun bayan rasuwanta ba mu ƙara yin majalisi ba. Da haka muna roƙo Allah ta'ala ya gafarta ma Malama Salaha, Allah ya ba mu haƙurin rashin ta baki ɗaya, Allah ya haɗa mu da ita a gidan aljanna. Sannan akwai ɗalibinmu na makarantar Alfaruk Islamic Academy, Muhammad Sani Uthman, shi ma makwabci wannan masallaci ne. Yaro ne matashi, ya samu hatsari ya kakkarye gaskiya. Da haka rayan yana da tashin hankali, duk karafuna na gani jikinsa gaba ɗaya. Da haka muna roƙo Allah ya ba Muhammad Sani lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah ya tashi kafaɗinsa cikin abinci. Waɗannan su ne a taƙaice. Sauran bayani kuma insha Allah sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Wa akhiru da'wana. Na akwai mene, Imam? Eh, ta me? Eh, haka, ƙwarai da gaske na je asibiti kuwa. A ƙwarai da gaske akwai, ai maman mu ce ita kan mu kan ma ce. Eh, a baba Alai Sani Kanya, iyalinsa, ƙwarai da gaske shi ma tun lokacin kan ba mi majalisi ba, ba ta jin daɗi. Allah ta'ala ya ba ta lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah ya tashi kafaɗinta, Allah ta'ala ya kalli zumuncinta da ƙaunanta ga mutane da girmamawanta da zaman lafiyanta da mutane. Allah muna tawassuli da wannan, Allah ka bata lafiya, ka tashi kafaɗinta cikin aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.